Sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulmalik Gwada. Ina so in gabatar ma da 'yan uwa wani tsaraba ne da na zo musu da shi, wanda kuma zan riƙa zuwa muku da shi ko lokuta-lokuta a wannan channel nawa mai suna Mr. Malik TV. Ina so in amfanar da 'yan uwana ne wajen matsaloli na yau da kullum, kamar matsalolin lafiyar jiki da kuma matsalolin tsari da makamantansu. A yau abin da na zo muku, tsaraban da na zo muku da shi a wannan channel ɗin shine su ne guda biyu. Ina da tsaraba akan matsalar ma'aurata, kamar masu saurin inzali wajen saduwa da iyalinsu. To ina da tsaraba gare ku. Sannan kuma da matsalar ƙanƙancewan gaba, shi ma ina da wannan tsarabar gare ku. A na farko, magana akan saurin wajen saduwa da iyali, nan da nan 'yan sakwanni ko 'yan mintota sai kai inzali. Idan kana da wannan matsalar, to abin da kake buƙata abubuwa uku ne. Na farko, kana buƙatar namijin goro guda uku. Idan ka samu namijin goro guda uku, sai ka ɓare ɓawon shi. Sannan sai ka samu ko blender haka ko turmi idan ba ka da abin nan, ka jajjaga shi, ka daka shi, ka sa ruwa adadin yadda za ka iya shanyewa. Sai ka jajjaga shi ko ka jajjaga shi ko ka yi blending ɗin shi. Idan ka yi, to sai ka ainihin ruwan sai ka tace namijin goron. Idan ya riga ya jajjagu kenan, sai ka tace wanda ya ɗan dusa-dusan nashi. Sannan sai ka samu lemun tsami guda biyu. Sai ka yanka, ka matsa, kar ka bari wa'innan diddigan shi ma ya shiga cikin ruwa. In ma ya shiga, ka tace na lemun tsamin. Sannan sai ka samu zuma daidai yanda zai yi daidai ɗanɗanon ka. Zuman za ka sa ne saboda shi namijin goron ba zai maka daɗi haka ba, saboda yana da ɗan ɗaci-ɗaci. Idan ba ka buƙatar ɗaci, sai ka sa zuma adadin yanda za ka iya sha, adadin yanda zaƙin ba zai maka yawa ba kuma zai dai kashe ɗacin. Yauwa, sai ka haɗa ka sha. In ka sha wannan, in sha Allahu, in kana shan shi musamman ma gab da lokacin kana kamar 'yan minti 30 haka ko awa 1 kafin ka je ma iyalinka, in sha Allahu za ka ga fa'ida abin da, saboda mujarrabi ne sosai. Na ba mutane da yawa kuma sun gwada kuma sun dawo min da godiya. In sha Allahu za ka mun godiya. Sannan matsala akan kamar ƙanƙancewan gaba. To wannan yana da abin nan, yana da dangantaka da lalurar sanyi. To maganin ka shine ka samu dandana. In ka sani, ka riƙe sunan. In baka san dandana ba, to ka riƙe sunan, ka tambayi wanda ya sani. Dandana ba ta wuya, ko ina za ka iya samun ta, wata ganye ce da take tsirowa. A dandana za ka samu da ɗan dama. To sai ka je ka shanya shi, in ka shanya ya bushe, sai ka daka. Ka samu jar kanwa wacce ake ce ma ungulu. Dandana da jar kanwa sai ka haɗa ka daka. In ka haɗa ka daka, idan ka samu ainihin dandana da ainihin ungulmu, jar kanwa, ka daka su suka zama gari. To wannan garin sai ka riƙa ɗan ɗiban shi duk sanda za ka yi tsarki. Idan ka ɗan taɓa gabanka da ruwa, idan ka ɗan taɓa gabanka da ruwa, sai ka shafa shi, sai ka shafa. To in sha Allahu gabanka da ta ƙanƙance za ta dawo ta warware kuma ta saki. In sha Allahu komi kai ma za ka ji daɗi kuma za ka mun addu'a. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wa'innan su ne tsaraban biyun da zan baku. Na farko, kada ku manta namijin goro guda uku, lemun tsami guda biyu da kuma zuma kamar cokali 2. Sai a haɗa a jajjaga ruwan sai a sha. Wannan kuma ungurmu da ainihin dandana, su biyu za a jajjaga a abin nan, a riƙa shafawa gaba domin maganin ƙanƙancewan gaba, wancan don saurin inzali. In sha Allahu zan kawo muku bidiyoyi masu kyau masu kuma sauƙi wanda za ku riƙa samun ga su abubuwa ne makusantanku, wasu ma kana cin su yau da kullum, da yanda za ka haɗa su in sha Allahu za su samar maka da lafiya daga cikin na lalurorinka. Kada ku manta, ni ne.